To sai da mu ce albishirin ku 'yan Najeriya da kuma 'yan Afirka baki ɗaya, domin kuwa yau ɗin nan Dangote Refinery ta fara aiki. Ya Dangote ma buɗe jawabi da buɗe 'yan kasuwan da suke sayar da man fetur a Najeriya aiki. Yayin da ya ce in dai man fetur ɗin da kuke siya kuke zuba a motar ku ba kalan nan bane ba, to fa kusan jabu za a ce kuma ba original kuke siya ba. Babbar tambayar da kowa yake shine, shin wani alfanu wannan matata ta Dangote ta amfana wa Najeriya? Na farko, Dangote ya yi magana akan farashin man fetur, nan kuma Dangote ya ce nan da awa 48 fa fetur zai isa ko ina a Najeriya. Kamar ta gani, wannan tankokin man fetur ne an cika su, za a fara yawo da su a Najeriya. Wanda in dai sun karasa ko ina fa, man fetur zai daina wahala a Najeriya. Alhaji Aliko Dangote ya ce fa wannan fetur ɗin mara tashi fa duk duniya shine grade A, wanda na farko zai taimaka a injin motar ku da kuma injinan ku, generator ku su daina lalacewa da wuri. Sannan uwa uba, wannan ba zai gurɓata muhalli ba, saɓanin wancan yale-yalen da kore-koren da ake siya. Abu na gaba kuma, fara aikin wannan refinery ɗin fa zai tabbatar da iyaka adadin man fetur ɗin da 'yan Najeriya suke amfani da shi, wanda zai rage sasacen man fetur. Sannan kuma uwa uba, za a dinga fita da shi wajen Najeriya, ƙasashen Sub-Saharan Africa, ƙasashe irin su Niger, Ghana, Cameroon da sauransu. Amma fa sai dai kashi, za a siyo Dangote Refinery man fetur ne fa ta hannun foreign agents kamar yadda kuke gani. Wanda hakan zai iya sakawa fetur ya ci gaba da haihawa yana tsada a Najeriya. In jihar kuma wannan refinery ta Dangote fa za ta yi stabilizing ɗin naira, za ta yi increasing ɗin foreign reserve ɗin Najeriya, sannan kuma zai sako da hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya, inflation rate kenan, kamar yadda Alhaji Aliko Dangote ya faɗa. Babban abin tambaya anan shine, wani irin fata ku yi Alhaji Aliko Dangote da shi refinery ɗin shi a Najeriya a halin yanzu? Ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.